المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
Babu yanmi khairan bainan nas, babin da ke ƙaimi da tsokaci mutum ya zamanto mai shuka alheri tsakanin mutane da kuma sasanta tsakanin mutane. Mun karanta hadisin Ummu Kulthum bint Uqba ibn Abi Mu'ayt radiyallahu anha, take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul laysa al-kadhdhab alladhi yuslihu bayna an-nas fa yaqulu khairan aw yanmi khairan. قالت ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس من الكذب إلا في ثلاث: الإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث المرأة زوجها. Take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisal kadhab alladhi yuslihu bainan nas, wanda ke ƙoƙarin yin sulhu da maslaha ko islahi tsakanin mutane ba maƙaryaci ba ne. Me ake nufi da wannan jimla? Na ji mun yi bayanin taron nan ko? Kamar yaya wanda yake ƙoƙarin sasanta tsakanin mutane ba maƙaryaci ba ne?
Ko da ce ya yi ƙarya saboda dan ya kawo maslaha ne tsakanin.
Ko da ya share ƙarya ko? In dai da yunƙurin ya sasanta tsakanin mutane, to wannan ƙaryar ba laifi yayi ba, ba kuma za a kama shi da alhakin wannan ƙaryar ba. Kamar yaya?
Misali kamar ya ga basa jituwa, sai ya ƙoƙari ya samu mutum ya ce ai jiya mun tattauna da wani,
Na. Eh.
ya gane abin da ya kuskure, sai ya ce to Allah a baka haƙuri.
Haka.
Kuma sai ya zo wajen wani ya ce mun tattauna da wani
Ya san ba sa jituwa, amma duk da haka ya je ya yabi abokin gabar wani a wajen wani, wataƙila ma har ya sayo wani abu na kyauta ya ce gashi a kawo maka. To wannan ƙaryar lada za a biya mutum. Kamar mai yin wasiya idan ya zo mutuwa, ya yi wasici a zahiri, wasicin na zalunci ne. Misali, yana da mata biyu ko yana da 'ya'ya biyu, sai ya ce kafin a raba gado a baiwa matarsa amarya motarsa kaza da yake hawa, ko a baiwa ɗansa shagonsa na waje kaza kafin a raba gado. Me matsayin irin wannan wasiyar? Za a aiwatar da ita? Saboda ta ƙunshi zalunci, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Wanda ya gyara ya daidaita irin wannan babu laifi a kansa. Don haka dai a nan ana nufin ƙaryar da aka yi ta domin tabbatar da maslaha, kamar ƙaryar da aka yi ta domin makida irin ta yaƙi, domin a basar da hankalin abokin gaba, ko ƙaryar da aka yi domin miji ya jawo hankalin matarsa da shi ɗin yake ƙoƙari ya haifar da gaba tsakaninsu, ko maganar da mace za ta yi wa mijinta don ta kwantar masa da hankali, ko da kuwa wato ba gaskiya ba ne. To amma dai kamar yadda muka ba da misalai, kamata ya mutum ya yi jirwaye mai kamar wanka, maimakon ya ginu akan shirga ƙarya koyaushe, musamman kada gayu su ji wannan su ci to shikenan tunda musulunci ya halatta shirga wa mace ƙarya. Wani ma za ka ga budurwarsa zai je wa ƙarya, abin hawa na ƙarya, kaya na ƙarya, waya a aro ta ƙarya in za a je zance gayu saboda ya tunin ɗin budurwa, a aro wata BB ya zamani ko a aro wata iPhone ko a je aro, har da masu aron kaya. Sai a je wajen mai wanki da guga sai a yi jinga a ce da Allah ya ba da haya ko aron kaya. Abin ya kai mutane ga haka.
Ya zuba stati ya zo yana karairaya, kuma duk bula ne. To wannan bai hada da wannan ba. Don haka ya kamata a fahimci الضرورة تبيح المحظور إلا أن الضرورة تقدر بقدرها. Duk da cewa larura takan halatta haram, to amma ana amfani da larura ne daidai ruwa daidai tsaki. Allah ya samu dace. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الذي يصبر على أذى الناس. Babin da ke bayani na gwaggwaɓar ladan mutumin da yake haƙuri yana juriya akan cutarwar mutane. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن يحيى بن وثاب عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. حديث صحيح أخرجه الترمذي. To za mu koma gare shi insha Allah. Babin da ke bayani game da cewar wanda yake haƙuri akan cutarwar mutane shi ya fi alkhairi fiye da wanda baya da haƙuri akan cutarwar mutane. Malam Bukhari ya kawo wannan hadisi nasa daga malaminsa Adam ibn Abi Iyas da isnadinsa zuwa ga Shu'ba, A'mash, Yahya ibn Wathab har yanzu Abdullah Ibn Umar, sahabin hadisin kenan, Ahlus sunnati wal jama'a, zunzurutun Ahlus sunna kenan. Kana neman misalin Ahlus sunna cikin sahabbai, Abdullah Ibn Umar. Ko bai san hikima ko dalilin da ya sa annabi ya kaza ba, yakan yi kurum domin raya sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da cewa babansa ya shugabanci musulmi, shugaban duniya ba shugaban ƙasa ba, amma wannan ba ta ruɗe shi ba. Ya duƙufa wajen karatu da karantarwa da ruwayar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma bin sunnar Manzon Allah sau da ƙafa. Akwai sanda yake karantar da 'ya'yansa ko iyalinsa wani hadisi da yake cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Allah, musamman irin waɗannan masallatan da suke da wajen mata. In matarka ta ce za ta zo, baka da ‘yancin ka hana ta. To ya karanta wannan, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya ce, wallahi ni kam ba zan bar matata ta fake da zuwa masallaci ta sha kwana ta tafi inda ta ga dama ba. Abdullahi bin Umar yadda ki ƙirjinsa a fusace ya ce, a ƙulu laka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu kaza wa kaza, wallahi la ukallimuka abada. Ya ce, ina ce maka manzan Allah ya ce kaza, kai kuma kana cewa kaza. Ya ce, wallahi har abada ba ni ba kai. Ɗansa, wanda wannan yana nuna mana yadda wannan sahabi yake riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ya rawaito wannan hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-mu'minu alladhi yukhaliqu an-nasa, muminin da yake cuɗanya da mutane, yake hulɗa da mutane, yake cakuɗuwa da mutane, wa yasbiru ala adahum, kuma yake haƙuri da juriya a bisa cutarwar mutane, khairun min alladhi la yukhaliqu an-nas, shi yafi alheri fiye da wanda baya cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala adahum, ballantana kuma ya haƙuri da cutar wasu. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin hulɗa da mutane. Al-insan madaniyun bi tab'ihi, kamar yadda muka sani, almar'u qalilun bi nafsihi kathirun bi ikhwani. Dan adam duk yadda ya kai shi kadai, duk wato ƙarfinsa, duk halinsa, duk matsayinsa, yana da rauni shi kadai. Amma idan za a haɗu, to sai ka ga Wato an haifar da ƙarfi. Ko manzo Allah wani hadisi yana cewa khairun nasi yanfa'uhu, wanda ya fi alkhairi a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Dukkanin hanyoyi na amfanar da bayan Allah ba a iyaka ba. Amfanarwa ta ilimi ne, ta taimako ne, ilmantarwa, tausayawa, nema mutane aiki, wuce musu gaba, a duk dai wata hanya ta taimakon bayan Allah. Ana son mutum ya zamanto mai amfanar da mutane. To kuma kamar yadda muka sani, in dai za ka yi hulɗa da mutane, to sai dai ka toshe kunnenka, ka gani ka ƙi gani, ka ji ka ƙi ji, domin dole za a cutar da kai. Tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kuɓuta daga cutarwar mutane ba, waye kuma zai kuɓuta? Babu. Musamman idan kana ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, to ka shiga uku. Al'adar mutane suna son salihi, mutumin kirki na gari, amma ba su cika ƙaunar muslihi ba, wanda yake ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. Ko a gidanku ne kuwa, in ka zama salihi ɗan ba ruwanmu, shikenan watakila kowa zai soka. Amma in dai za ka yi ƙoƙarin gyara ɓarna da kuma saita mutane, to ka ɗauko da laba gammo, in ji 'yan binni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi a matsayin annabi, me matsayinsa a garin Makka? San kowa ƙin wanda ya rasa, ko? Amma da ya zo ya fara ƙulu la ilaha illallah tuflihu, da ƙunfa anzir ta sakko, yaya manzan Allah ya rikida ya koma a garin Makka? Ha? Ya manzan Allah ya koma garin Makka? Ha? Yawwa, to haka tarihin yake. In dai za ka ɗauko ƙoƙarin gyara mutane da saita mutane da ɗora su a kan turba, to ka shiga uku. Za ka fuskanci ƙalubale kala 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 kala, sai dai wanda kake domin sa a ya baka kariya da goyon baya. Kun ga manzon Allah yana fara wa'azi da da'awa, gaskiyarsa sai aka mai da ita ƙarya, amanarsa aka mai da ita ha'inci, zumuncinsa da mutuncinsa duka sai da aka keta su, aka jijjiga su. Amma a ƙarshe al'aqibatu littaqwa. Duk da cewa malamai sun karkasa mutane hawa huɗu dangane da mukhalata, cuɗanya da mutane. Wato akwai fiqhul mukhalata, akwai ilimi mai zaman kansa na yadda ya kamata kai hulɗa da mutane. Akwai mutanen da hulɗa da su kamar cin tuwo da shan ruwa ne. Akwai mutanen da hulɗa da su a kamar shan inuwa ne. Akwai mutanen da hulɗa da su wato kamar ko kai ko kar kai duka ɗaya ne. Akwai mutanen da kuma hulɗa da su kamar cin guba ne. Na fatan gane. Su waye hulɗa da su kamar shan ruwa da cin tuwo? Dole sai kai hulɗa da su. Na? Ban ji ba. ‘Yan uwa, maƙwabta, iyaye, duk waɗannan dole kullum sai ka yi hulɗa da su, ka buƙace su. Alaikum salam.
Malam, su ne mutanen da suke hani daga suke ƙoƙarin a yi kyakkyawa.
Malamai waɗanda za su nuna maka hanyar Allah, su nuna maka hanyar shaiɗan, su nuna maka turbar aljanna, su nuna maka tafarkin wuta.
Waɗannan dole kana buƙatar su kamar yadda kake buƙatar abinci da abin sha. Akwai mutanen da kuma buƙatar ka da su kamar buƙatar marar lafiya ne da likita, ko buƙatar marar lafiya da magani lokaci-lokaci. Idan ka warke, me amfanin shan ƙwayoyin magani? Babu. Su waye waɗannan a cikin al'umma? Mutanen da kake buƙatar su lokaci-lokaci, abokan aikinka misali, ko maƙwabtanka a kasuwa, ko abokan cinikayya, ko abokan aikinka a ofis ko a kamfani, waɗanda kana buƙatar su domin tafiyar da rayuwarka. In ba a wannan tsukin ba, ba ka buƙatar su. Akwai kuma mutanen da suke ko kai hulɗa da su ko kar kai hulɗa da su, sammakal duka ɗaya. Akwai mutanen da hulɗa da su kuma sharri, kamar cin guba ne da gangan. Su ne waɗanda za su dilmiyar da kai, su ɓatar da kai, miyagun abokai, miyagun abokan zama, a waɗanda suke ƙoƙarin su dilmiya ka cikin halaka. Ina fatan gani. To sai ka kasafta mutane haka, waɗancan ka yi hulɗa da su a haka, waɗannan ka yi hulɗa da su a haka. In akwai buƙatar ka yi hulɗa da waɗancan lokacin buƙata ka yi, lokacin da ba na buƙata ba ka ƙyale su. Don haka mukhalata tana da ƙaidi. Kuma waɗanda ya kamata ka yi hulɗa da su su ne mutanen kirki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali akan aljalisu salih wal jalisu sayyi ko jalisu su, mugun aboki da kuma kyakkyawan aboki. Manzo Allah ya ce misalin alaƙar mutum da kyakkyawan aboki kamar me?
Mai turare.
Kamar mai sai da turare. In dai za ka zauna da mai sai da turare, to in Allah yadda sai ka ci riba ɗayan uku. Imma an yuhdhiyaka, wa imma an tabta'a minhu, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Ko dai ka fidda kuɗinka ka saya, ai baka yi asara ba ko? Sayan nagari ne da kuɗi gida. Ko kuma ya dangwalo ya lakato ya goga maka ko ya fesa ma, irin dai yadda masu turare suke kiran kasuwa. Ko kuma in ka zauna da shi ko da baka saya ba, ko da bai baka alakora ba, aƙalla dai ko yana so ko baya so sai ka shaƙi ƙanshi. Kaga ka samu nabati kenan. Don haka kaga zama tare da mai sai da turare aƙalla sai ka ci riba ɗayan uku, ko ɗayan ko biyun uku, ko uku rigis. To haka hulɗa take da abokantaka da cuɗanya da mutumin kirki. Kamar yaya? Menene alaƙa ko menene mahallu shahid akan wannan misali na Annabi sallallahu alaihi wasallama da hulɗa da mutumin kirki da mai sai da turare?
Wannan alaƙar su shi mai kirki duk da an kai sai ya shaye ta insha Allah.
Kamar yaya?
Kai ma za ka mutumin kirki.
To har yanzu gashi an kasa abun uku, ɗaya, biyu, uku. To ita ma alaƙa da mutumin kirki ya za a kasa ta ɗaya, biyu, uku?
Ko dai ya ja ka zuwa alkhairi.
Na?
Ko ya ja ka zuwa alkhairi.
Koya
Ya ja ka zuwa alkhairi.
ma jagora zuwa aikin alheri.
Ko ya hana mashi sharri. Ko ya alherin ka gani ka koya.
Yawwa, koya alheri ka gani ka koya, ko kuma fa koya hana ka.
Ya hana maka aikata sharri.
Yawwa, in dai ka zauna da mutumin kirki to sai ka ci riba. Ko ya maka nasiha akan wani abin da ya kamata ka yi, ko Ko ya maka gargaɗi akan wani abin da bai kamata ka yi ba, ko kuma zamanka da shi kurum da alaƙarka da shi da cuɗanyarka da shi sai ka ƙaru da wani halin kirki a tare da shi. Wannan shine na bati ɗin da za ka samu ko da bai baka ba. Misalin alaƙa ko cuɗanya da mugun aboki, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanafikil khiri ko kanafikil kiri. Misali kamar zama ne tare da ziga-zigi. In ka zauna da ziga-zigi a maƙera, me zai faru? Eh? Ƙara da hayaƙi. Haka. Yawwa, manzo Allah ya ce imma an yuhriqa thiyabak, ko dai ya tartsatso maka wuta fu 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 ya ƙona maka kaya, ko kuma aƙalla ka sha wari da kuma ƙara da huci da garjin wuta in duk ka zauna a maƙera a gaban ziga-zigi. To haka alaƙa da mugun mutum yake ko take. Kamar yaya? Ko dai ya ja ka zuwa ga mahalaka, ko kuma ko ya hana ka aikin alheri da kake yi, ko kuma zamanka da shi kurum, zama da maɗaukin kanwa ya sa ka farin kai, ko za ka ga wata mummunar ɗabi'a da yake yi, kai ma sai ka ɗosana. Don haka kamar yadda mai magana yake cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Idan kana so ka san wato haƙiƙanin mutum, ka kalli abokansa ko abokan hulɗarsa. Kamar yadda aka ce abokin ɓarawo wai ɓarawo ne, duk da dai ba lalle a koyaushe ta zama haka ɗin ba, amma dai galibi mutum ya fi abokantaka da wanda yake wato irin ire-irensa. To wannan mukhalata da ake bayani dole sai an kalli waɗannan abubuwa muƙayyada. Sannan kamar yadda aka faɗa ko kamar yadda hadisin ya nuna, dole kana buƙatar yin haƙuri tare da mutane. Sheɗan, kamar yadda Sheikh Islam Ibn al-Qayyim yake faɗa, yana ɗana wa ɗan adam tarko ɗaiɗai har guda shida. Mun sha bayanin su a nan, da wanne da wanne da wanne. Wanne ne na farko? Ha? Tarkon shirka da kafirci. Na biyu, tarkon bid'a. Na uku, kaba'irudh dhunub, tarkon manya-manyan zunubai. Na huɗu, tarkon saga'ir, ƙananan zunubai. Na biyar, ha? Al-ishghal bil mubahat, mutum ya taɓata lokaci akan abin da bai da muhimmanci, ya rusa muhimman abubuwa. Misali, kamar yadda malamai ke ba da misali, daga hudowar rana zuwa faɗuwarta yanzu, don Allah ka yi chatting sau nawa ko ka koma wayarka sau nawa? Kuma daga hudowar rana zuwa yanzu sau nawa muka ɗau ƙur'ani muka karanta? Ha? Sai mu duba misalin mu gani. Wannan tarkon shaiɗan ya shagaltar da kai ka ɓata lokaci akan abin da ba shi da muhimmanci, ka rusa abin da yake da muhimmanci. Sannan tarkonsa na shida, idan duk Allah ya tsallakar da kai daga waɗancan manya-manyan tarkunan, kuma ya ga kana da tasiri da amfanar da bayin Allah, to sai ya ɗana maka tarko na shida, wanda shi wannan tarkon kun dinga yi kenan bakin rai bakin fama kuma. Shi ne tarkon cinna ka da haɗa ka da ɓata ka da gwara ka da mutane. Haka siɗiɗi haka saɗaɗa, baka damu da mutum ba ya damu da kai.
Ko ai ta ƙoƙarin ɓata ka saboda an yi an yi an yi an yi a kai ka ƙasa, Allah bai yadda ba. Abin da za a yi sai a ta ɓata ka, kai wani rabu da shi mai girman kan tsiya, ko kuma ai wani ba ya ɗaukan shawara, ai wani kaza kaza kaza, ai wani haka kawai. Daga an ji labari, ah ba wani ba ne, ai wani kaza. To wannan duk yana cikin tarkon shi. Kaga mutum yana gaba da kai bai san dalili ba, inda za a tambaye shi kawai jita-jita ne, zancen banza. To wannan duk yana buƙatar haƙuri wani lokaci, tare da yi wa mutane bayani inda ake da buƙatar bayanin kuma inda zai amfani.
Na ƙarshen nan fa.
Ha?
Na ƙarshen.
Hey.
Ta ina kai zai shafe ka?
Ah?
Ban fahimta ba.
Yanzu misali kai kana ƙoƙarin amfanar da mutane da karantar da su, ko in kai mai kuɗi ne da taimakon mutane, sai a ce a wani ai ɗan secret society ne, wani ɗan mafiya ne, shan jini yake yi misali. Haka kawai fa ya bi da hanyar da zai biya ɓata ka ya rasa, sai a ce kai ɗan mafiya ne. Ko kuma idan kai malami ne misali, sai ta kore mutane, a yaushe za ka je ka ɓata wani, malaman ƙarya, malaman ƙarshen zamani, annahum yaquluna ma la yaf'alun, su suna yin abin da wai kai dai ka ji faɗin malam amma kar ka yi aikin malam. Ko misali in shugaba ne haka za a yi ta ɓata shi da tuhuma-tuhuma kala-kala. To idan ba ka da ƙarfin imani kuma ka san wannan tarkon, sai ka daina mafi yawan abubuwa na alkhairi, sai ka daina mu'amala da mutane, sai a mai da kai fifa iya koma baya. Don haka abubuwa na alkhairi da yawa da ya kamata ka yi, sai zuciyarka ta karaya, gwiwarka ta sanyi misali.
Yanzu malam, kamar Buhari, yawon da ake yi wacce aka yi wa ila'i ne yake yi. Kaga babu daɗi da haka.
Ba ma shiga siyasa kai tsaye. Yawwa, karatu muke irin ta malam liman.
Gaskiya ne.
Duka banda kama suna.
Gaskiya ne.
Wai ladan ne yana kiran sallah kullum
Eh.
ta asuba, in ya je a salatu sai ya zauna a masallaci yana lazumi, ai in ya kiran farko har lokacin a salatu yayi. To ran nan bayan ya je ya kiran farko, sai wani dalili ya sa zai koma, ya komo gida. Yana zuwa sai ya ga takalma ƙofar ɗakin matarsa. Ya ƙura takalman ido da kyau, sai ya ga takalman liman ne. Ashe liman kullum ladan in ya tafi shi yana lazumi, shi kuma yana nasa lazumin a gidan ladan. A sai ladan ya tirsa bakin ƙofa, ya jira lokacin asalatu ya yi, kawai sai ya miƙe a bakin ƙofar ɗakinsa sai ya rangaɗa asalatu. Mutane suna ta mamaki. Wasu ka zo, malam ladan ya haka ne, mun ji ka masallaci kuma yanzu gashi kana kiran sallah gida. Ya ce, to ba inda ladan yake ake kiran sallah, ba inda liman yake ake kiran sallah ba. Liman yana cikin nan. Ha, aka zo liman, wasu suka yi kukan kura suka ci kuma liman. To ka san dama dai a irin wannan tarkon da nake faɗa maka ɗazu da kace ba ka gane ba. Yanzu idan wani ka san kowane karabuti zai yi abu, wani ma da an ce wane ne irin Chabros ko irin 'yan Dandi area boys, a hab kai dan wane ma ka ɓata lokacinka ko ka ɓata bakinka. Amma idan mutum mai mutunci ne ya samu kuskure ko yaya, ana zuwa kai liman ne, la ilaha, liman ne yake kwartanci a ɗakin ladan. Aka ci kuma liman aka fara ƙera shi, liman ne, liman ne.
Sai ce kai kai kai, a yi duka amma banda kama suna. To saboda haka wato duk wanda yana daga cikin tarkunan shaiɗan da yake kafa wa mutum. Wani lokacin kuma shaiɗan zai ɗana wa mutum mai mutunci tarko don yi wani abu gaba ɗaya ya rusa shi warwas don a daina amfana da shi ko kuma a rufe bakin tsanya. Don haka dai haƙuri da mutane yana da matuƙar muhimmanci, musamman ga wanda yake jagora ko mai amfanar da mutane. Babu la yasluhu al-kadhibu. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. آمين. Babun da ke bayanin cewa ƙarya ba ta kawo gyara. To, yaya? Ɗazu ba an ce babu laifi mutum ya shirga ƙarya wajen kawo gyara da sulhu ba? Yanzu kuma ga wani babu an ce babu la yasluhul kadhibu, ƙarya ba ta kawo gyara. To ya za a haɗa wannan da wancan? Na'am? Yawwa, wanda ya gabata muƙayyad ne ba mutlaq, wannan kuwa mutlaq ne. An ƙayyade guraren da za a iya yin ƙaryar domin a yi gyara. To kada wani ya ɗauki wancan hadisi a matsayin lasisi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa la taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kada mutum ya mai da rantsuwa da Allah a matsayin kandagarki ne ƙin alheri. Ya maza maza ya rantse, wallahi tallahi na daina zuwa gidan wani misali. In an tambaye shi an yi ƙoƙarin sulhu ya ce na rantse. To sai ka ajiye rantsuwarka sai kai kafara. Haka hadisi ya ce, in ka rantse ba za ka yi wani abu ba sai daga baya ka ga yinsa shi ya fi alkhairi, to sai kai kafara rantsuwarka kuma ka yi alherin. Amma nan kuwa kada mutum ya mai da ƙarya koyaushe a matsayin garkuwa ko kan da garki na ƙin yin alkhairi. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisidq, lallai na hore ku da yin gaskiya da faɗar gaskiya da aikata gaskiya. Malamai sun ce gaskiya tana da rassa kala-kala. Akwai sidqul lisan, akwai sidqul niyya, akwai sidqul irada, ko gaskiya a harshe, gaskiya a aikace, gaskiya a zuciya. A daɗe ana yi sai gaskiya. To manzo Allah yake cewa alaikum bisidq, lallai na hore ku da yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albir, domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga nagarta da kuma aiki nagari. Albirru at-ta'a ko ismun jami' li khisal li anwa'i ta'at. Dukkanin aiki nagari to gaskiya ita ce ƙashin bayansa. Wa innal birra yahdi ila aljanna, shi ko aiki nagari ko nagarta suke mutum jagoranci har zuwa gidan aljanna tsundum. Allah ya samu dace. Wa innar rajula yasduqu, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya da riko da gaskiya da aikata gaskiya hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi an yi stamfi a wajen Allah cewa wane mai gaskiya ne. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne.
Yanzu ko daraktanka ko VS ɗinka ko ma waye oganka dai ya rubuta a baka award akan cewa kai kafi kowa gaskiya a wajen aikin, yaya? Ha? Yawwa. To ballantana kuma Allah Malikul Muluk a can ya ce wa mala'iku a rubuta wane ɗan wane cewa mai gaskiya ne. Kuma idan Allah ya yarda da bawansa, to fa ya yarda da shi kenan. Ba kamar yadda ɓatattu maƙiya sahabbai suke cewa in ka tambaye su, to ai Allah ya yarda da sahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu, sai su riƙa cewa eh, a zamanin annabi dan ganin idan annabi ne, amma da annabi ya bar duniya sun yi tutsu, sun yi tawaye. To kaga a nan sai suka ɓata goma ba su gyara ɗaya ba. Na farko sun danganta wa Allah jahilci, cewa Allah ya yabi mutanen da bai san za su zama na banza ba a nan gaba kenan, ko ba gane ba? Yawwa, in dai har Allah ya yabe su kuma ya yarda da su, wasu ya ba su lasisin aljanna tun daga duniya, sannan kuma a ce daga baya sun zo sun canza, sun zama mutanen banza, wal iyazu billah. Na biyu, ko kuma a ce Allah subhanahu wata'ala wal iyazu billahi ya yi ojoro, ya yi rufa-rufa inda ya yadda ya tsarkake mutanen da ya san bara gurbin, wanda ba mai faɗin haka kuwa sai kasurgumin kafiri. Duka da wanda ya jingina wa Allah jahilci, da wanda ya tuhumi Allah subhanahu wata'ala da ojoro ko wanke bara gurbi, mai hukuncinsa? Ha? Yawwa. Shi yasa Sheikh Islam Ibn Qayyim yake cewa asalin kowace masifa a musulunci wato mummunar fahimtar Allah da manzon Allah. Duk wanda ya fanɗare ya bauɗe, za ka ga yana da tsatsa a aƙidarsa da tauhidinsa. Shi yasa babban jigon musulunci shine tauhidi da gyara zuciya da yi mata garan bawul, kamar da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya yi littafi musamman akan ayyukan zuciya, at-tuhfatul iraqiyya fil a'mal al-qalbiyya. Saboda idan zuciyar mutum ta lalace ko kuma ya ginu a baibai, to aikinsa na gabbai da na kwaɗan harshe galibi ba za su yi masa tasiri ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɗau shekara 13 a cikin shekaru 23 da yana da'awa, shekara 13 duka akan gyaran zuciya da gyara aƙida da gyara imani da gyara tauhidi, domin shine ƙashin bayan musulunci. Kuma duk wato shi yasa hatta yanzu Saudi Arabia, Allah ƙara kiyaye ta, ta gagari duniya. Duk kowace makaranta, walau ta boko ko ta addini, sai an koyar da kai wannan tauhidin gangariyarsa. Ko mai koyar da mathematics ne ko mai koyar da football, sai an koya maka tauhidi. Wani malaminmu na language na nahau, irin mutanen ƙauyen nan, yana karantar da mu sharhin Alfiyatu ibn Malik, sharhin Ibn Hisham. Da ya zo inda mai sharhin ya yi wa aƙidar wato istawa, alistiwa tawili, sai ya ajiye language ɗin kawai, sai ya koma zunzurutun tauhidi. Ya dinga ragargazar malamin, ya dinga kawo aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a na asali. To haka kafin ka fita daga firamare ko junior ko senior, dole sai ka kwankwaɗi tauhidi, domin shine ƙashin bayan addinin musulunci. Kuma ƙasar Saudiya ce kaɗai a doron ƙasa yau ba ta da constitution, written constitution, sai littafin Allah da sunnar Manzon Allah, sai abin da Malamai suka zauna suka yi istinbat. Babu man-made constitution a Saudiya. Shi yasa Allah ya zaunar da duk wata guguwa. Ka kewaya duk kewayen Saudiya, za ga kusan kaso 99 cikin 100 duk kewayen Saudiya yana cin wuta a halin yanzu. Amma Allah ya tsare Saudiya, ba don tafi kowa ba, sai dai don riko da addinin Allah na asali. Kuma ko ina ne suka yi wannan, Allah zai musu haka, jaza'un wifaqa. Ai mu'amala ta Ubangiji galibi wato al-akhdh wal ata, give and take ne. Awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika min nawa alƙawarin, ni ma na cika muku nawa. Waɗanda suka tsare tauhidi za ga sun fi kowa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani gangariyar imani, ba su cuɗanya shi da shirka da zalunci ba, Allah ya ce waɗannan su ne masu cikakken aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma su ne shiryayyu. Allah sanya mu cikinsu. Don haka a wajibi ne mu fahimci wato matsayin tauhidi da kuma girmansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi maganar siyasa ba, bai yi maganar gwamnati ba tsawon zamansa a Makka. Saɓanin waɗanda suke ganin sai an yi juyin juya hali an kafa gwamnati a farko. A gyara imani da tauhidi da aƙidan mutane, su fahimci ma waye Allah, su fahimci matsayinsu. Sannan da aka dawo Madina aka fara implementing ɗin shari'a da sauran abin da ya shafi wannan. Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya siffantu da gaskiya, to za a rubuta shi a matsayin mai gaskiya a wajen Allah. Wa iyyakum wal kadhib, kuma ku nisanci ƙarya. Daga cikin wato ƙarerayin da suke na haram waɗanda suke wajabta mutum ya zama fasiki shine wato zaƙewa a wajen magana. Mutum ya san ƙarya yake, ya shirga ya yi rantsuwa, ko kuma irin mubalagan nan. Wai wata uwa, wani yaro ɗan shekara 2, 3 ya zo a guje na haki wajen uwarsa ya ce, "Mama, mama, wallahi na ga ɓera a banɗaki kamar giwa." Tana buɗe baki sai ta ce, "Qultu laka mi'ata marra la tubaligh, na gaya maka sau 100 ka daina zaƙewa da zaƙalƙalewa." To yadda Allah, tsakanin ɗan da uwar wa ya fi zaƙewa da zaƙalƙalewa? Da shi da ya ce ya ga ɓera kamar giwa, da ita da ta ce ta ja masa kunne fiye da sau 100.
Malam shi ne.
Eh?
Shi ne.
A'a, ba ta yi ta yi ba a wannan lokacin.
Eh, ta.
Eh, shi ne. To ai kaga ta fi zaƙewa, domin shi iya hankalinsa ne, watakila bai taba ganin giwar ba. Don haka ya ce ya ga ɓera kamar giwa. Kuma idan ya ga misalin kamar gafiya, shi a wajensa ɓera ce, ɓera ne. To ita kuma haga sai ta nuna masa gaskiyar lamari. Sannan hadisin a ƙarshe ke cewa, na gargaɗe ku da yin ƙarya, ku nisanci ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, domin ƙarya na ingiza mai yinta zuwa ga fajirci. Fajirci ko shine tsagwaron saɓo da kuma keta haddin Ubangiji. Wal fujuru yahdi ila nar, fajirci ko yana shiryar da mai yinsa har zuwa wuta. Wa innar rajula la yakdhibu, mutum ba zai gushe ba yana shirga ƙarya, yana sharata, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, Har sai an rubuta shi a matsayin tantirin maƙaryaci a wajen Allah. To kaga shaida ta munana. A ce wane ɗan wane ƙasurgumin maƙaryaci ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan kuma idan Allah ya ƙi shi, ya ƙyamace shi, na sama za su ƙyamace shi, sai a sa masa ƙyamata a ban ƙasa a cikin zukatan bayin Allah. Allah kiyaye. To ina ga lokacin namu ya koro, saboda haka mun zo ƙarshen babi, za mu takaita a nan. Abin da muke daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.